Warahmatullahi wabarakatuh. Da farko za mu nuna muku yadda ake hacking ɗin WhatsApp status. To, amma for only educational purpose. Ba za mu nuna muku ba ne don ku cutar da mutane. Za mu nuna muku ne kawai don ilmantuwa. To, da farko za ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, I'm sorry, sai ka shiga status. Ga nan status, sai ka zo kan status ɗin wanda za ka yi wa hacking ɗin. Ga nan mun kalli status ɗin ya ɗora wani wannan ɗin guda ɗaya. To, sai mu fito. Dole zai kasance kana da wannan application ɗin. Ga shi nan muna yawo da shi mai suna Advanced Status. Advanced Status, ga shi nan mun shige shi. To, ga shi nan za mu gani, bari ya buɗe. Yawwa, ga shi nan ya buɗe. Zai nuna mana ga shi nan number one, ga shi nan recent status, saving status, ga shi nan wannan change friend status, wannan kuma za ka yi message irin mai abun kayan gwaigwai ɗin nan haka dai, wannan duk da sauransu. To, za ka yi ga change friend status. Idan ka shiga yanzu, ga shi nan mun kalli status ɗin wancan wanda na buɗe ɗazu a WhatsApp ɗin kenan. To, da farko zan shiga kan shi. Idan na shiga kan shi yanzu, za ta nuno min kayan wayan kan waya na kenan. Ga shi nan wa'annan duk wannan kayan kan waya na ne. Za ta gaya min yanda zan yi, za ta nuna min kawai na ɗauka. Yanzu misali na bidiyon ku zan buɗe mana. Wato gashi nan mun ɗauki wannan. Yanzu kenan ta canza min status ɗin cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Sai mu koma ta WhatsApp ɗin Malam Isa. Gashi nan